Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mun ga yacce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta doke Leicester City ƙwarai da gaske. Sun da ganiyar su kamar yadda suke faɗa, sun da suna bala'i kuma suna doke abokan karawa. Da tun da aka sallami Erik ten Hag, yanzu Ruud van Nistelrooy ya kammala aikinsa na horas da 'yan wasan ƙungiyar wasanni huɗu da aka bashi, kuma tabbas an yi nasarori a guda uku daga ciki, an yi cin jaras ɗaya. Ba a doke ƙungiyar ba tun da Erik ten Hag ya fice ƙwarai da gaske. Za mu dubi wannan karawa da United ta taka rawa na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City insha Allah. Daga nan ko za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Chelsea, inda a filin wasa na Stamford Bridge jerin ƙungiyoyin guda biyu na birnin da suka cure, kuma tabbas muna ɗauke da bayani ƙwarai da gaske dangane da yadda wannan wasa ya gudana, yacce kuma yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal aka bata tazarar maki 9 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar da ke jan ragaman wannan teburi, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kenan, ta ba da tazarar maki 9 cip cip wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga bisani ku dole mu dangana gasar cin kofin La Liga mu ga wainar da aka toya ƙwarai da gaske, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta sha kashi a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ita ma. Abubuwa sun rincaɓe ƙungiyar ƙwarai da gaske, saboda akwai wani mummunan tarihi da ƙungiyar kuma duk aka bayyana cewa ta kafa shi a wannan kara, wanda shekara 10 kenan da suka gabata da ƙungiyar ta irin wannan gwagwarmaya a wasanni da ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi muhawara da ake ci gaba da tafka a daidai wannan lokaci, musamman kan ƙwallo da ɗan wasa Robert Lewandowski ya zira. Wasu suna cewar wannan ƙwallo ta cancanci a ba da ita, wasu ko suna nan suna bayyana cewa hukuncin da aka yanke shine daidai a wannan kara da Barcelona ta sha kashi ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Muna ɗauke da bayanai kan raunin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona, wanda ya kasance ƙwarai da gaske ya samu rauni, kuma abin da ya sa ya rasa wannan kara kenan da Barcelona ta sha kashi a gasar da cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Daga nan ko za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su. Dan tabbas akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wacce ta murza wasa kuma yanzu ya tabbata cewa ta ɗinke ta za mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ke jan ragamar teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Zamu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda fa a halin yanzu Pep Guardiola kansa yana ci da wuta a wannan mataki sakamakon gwagwarmayar da ƙungiyar take a wannan mataki. Duka za mu shiga waɗannan jerin kungiyoyi, za mu warware maka bayanai insha Allah dangane da yadda wasanni suka gudana a daidai lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe. Bayani na gaskiya shine dole mu mika saƙon godiya na musamman ga mutane, musamman akwai 'yan adawa ne a cikin bayani, shine matsalar ma, musamman ma Saje Fulkanar yau ka san shi dama in dai kaga ya fara magana to an jibgi Barcelona ne. Ɗayan biyu ne, ko an ci Barcelona ko kuma masu Madrid ta yi wani nasara gagarumi wanda ya gamsar da shi ya sa ji daɗi, yadda zaka gan shi yana magana har ya turo sako, shi a nan yake taka rawa. Amma in dai Barcelona suna nasara, neman sa ake a rasa. A Clasico shi da kansa yazo same ni yake min ya sallama, amma kaga yanzu yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke dariya, har wani tarihin ma shi ya turo min dangane da Barcelona. Za mu dubi wannan bayani ƙwarai da gaske, amma muna godiya da gudunmawar ka 100%. Dama in ba adawan ai ba ta daɗi, sai da haka. Eh, sai da irin ku za a tafi, in ba haka ba akwai damuwa. Irin su Rabiu dole sai da irin ku, in ba haka ba gaskiya akwai matsala sosai ma kuwa. Kuma dole mu mika saƙon godiya na musamman ga shi ma baban gida Dida na ƙungiyar ta Barcelona, duk da an doke su dai bai kasa a gwiwa ba ƙwarai da gaske a wannan mataki. A gefe guda kuma akwai Muhammad Mu'az Zamba na Manchester United, wanda ya tabbatar da cewa sun da kan ganiyan su, zaren su suke ja, suna kuma ganin gaban su. Tabbas saƙon ka iso, muna godiya 100%. Har Bala Special su ya ka tura muku, to muna godiya 100% a wannan mataki. Sakon ka shigo a daidai wannan gabar. Za mu zuba ido mu ga bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma kafin sannan mu faro daga wasan baya-baya da aka murza, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a filin wasa na wato ƙungiyar ta Real Sociedad San Sebastian kenan, inda aka barje gumi a wannan wasa. Bayani na gaskiya shine wannan shine wasa mafi muni da na ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta murza a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. Kamanta da dukan da suka sha a karawa da Osasuna, wannan da Jankati. Kamanta da gwagwarmayar da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Monaco a gasar cin kofin zakaru, wannan shine mai jankati, da kuma karawansu da Osasuna a gasar cin kofin La Liga, wanda a nan sun yi gwagwarmaya kuma an doke su. Duk kamanta da waɗannan, Barcelona bata taka rawa mafi muni a wannan kakar a wani wasa kamar wannan kara ba. Mataki na farko shine ƙungiyar tun da aka fara wasan Na gaya muku dama na ce wasan zai nauyi wa Barcelona. Ni ban san me ya faru na ji wannan abu a jikina, Allah ya nuna min cewa akwai damuwa a wannan kara ba. Tintini ni na riga na ji wannan a jikina kuma na faɗa na ce wasan zai yi nauyi ƙwarai da gaske. Amma kuma ya kaga wasan yayi nauyin ko bai ba? Dan idan ka duba tun a farkon wannan wasa suna buga wasan ne kaman ba sa so su yi. Amma na musu uzuri, akwai gajiya. Wasa nawa suka buga bayan hutun wasannin ƙasashe da ya wuce zuwa yanzu? Matakin munin ya kai ga Barcelona bata ma kai harin zira ƙwallo ko guda ɗaya wanda bai tsara raga ture ba. Shine kuma inda wani gagarumin damuwa yake, wanda hakan ya kasance karo na farko kenan sun tun watan Satumbar shekara ta 2014. Ana maganar shekara 10 kenan fa. Wanda a wannan lokaci a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Malaga ne a gasar cin kofin La Liga, inda ta karɓi wato mamaye wannan wasa da kashi 69. Wannan kara ko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Sociedad, Barcelona ta mamaye wannan wasa da kashi 70 kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Wasan bai yi kyau wa Barcelona ba ko na minti guda. Ana ta maganar satar gida, satar gida Barcelona, abubuwa sun sauya ƙwarai da gaske. Ka san me dama amfanin mai horaswa kenan. Mai horaswa ya zauna ya karanci abokan karawansa, ya san irin shirin da zai musu kuma ya tunkare su ta hanyar da ya dace. Abin da suke amfani da shi, makamin da suke amfani da shi suke kashe mutane da irin sa ya zo, shi ma ya karsu. Saboda Barcelona aka kama a satar gida har sau uku a wannan wasa, ita ko Osasuna wato Real Sociedad kai abuwa sau ɗaya aka kama su a satar gida gabaki ɗaya a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To kaga abin ya sauya kenan ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma abin da ya mamaye kafafen sada zumunta, ya mamaye teburan masu sharhi, ya mamaye zukatan musamman magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona su ma a daidai wannan lokaci shine wato wannan ƙwallo da Robert Lewandowski ya zira wanda aka kashe wannan ƙwallo. Hansi Flick ya ce shi dai ko na minti guda bai ji daɗi ba, kuma wannan ƙwallon ya bayyana cewa ba daidai ba ne hukuncin da aka yanke na kashe ta. Ya bayyana cewa kai tsaye tunkari alƙalin wasa ya gaya masa cewa ba a masa daidai ba, kuma wannan ƙwallo ya kamata a ce an bar ta. To ni dai abin ya bani damuwa gaskiya, saboda da na kalli wannan bayani mun koma matakin bincike ƙwarai da gaske. Mun dubi bayanai daga sassa daban-daban, mun dubi hotuna wanda na zauna na yi sharhi, na gwada, na gani da sauransu. A ƙarshe dai ni aka bari a ruwa. A matakin da nake ƙara kallon abin, matakin da yake ƙara ruɗa ni kenan. Akwai wasu hotuna kamar yadda kake ganin wannan, zaka ga kafar Robert Lewandowski kamar ba ita ba ne. Zaka ga kamar kafar Robert Lewandowski ba ita ba ne, kafar ɗan wasan baya da yake kan Lewandowski shine a wannan wurin. To idan ka ƙara gaba kuma zaka ga wani hoto wanda gashi kana ganin sa mun binciko, kuma gashi nan kana gani an nuna maka kafar Robert Lewandowski ita ce a ƙasa kuma ta fito, kafar ɗan wasan baya tana saman kafar Robert Lewandowski. Abun akwai sarƙaƙiya a ciki ƙwarai da gaske. Billahi lazi akwai sarƙaƙiya matuƙa a wannan al'amari na wannan ƙwallo da Robert Lewandowski ya zira. To, su dai sun bincika sun ce satar gida ce, shikenan magana ya riga da ya ƙare, amma ba wai dan mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick ya yadda ba, ba wai dan magoya bayan ƙungiyar wasu daga cikin su sun yadda ba. Amma Hansi Flick ya ce ba sai su dora wannan alhaki na rashin nasara akan mai wato alƙalin wasa saboda wannan mummunan hukunci da yanke ba. Amma magana ta gaskiya mu koma kan matakin wannan wasan. Barcelona ta yi kewar Lamine Yamal ko an ki ko an so, wanda ɗan wasan ya samu rauni a karawar da suka yi da Crvena Zvezda, sai a wannan wasa ne da ya tabbata cewa ba zai iya murza ta ba, aka tabbatar da cewa babu shi a cikin wannan lissafi ko na minti guda. To wannan wasa wanda ya mai gurbin sama Fermin Lopez Arado bai fahimci komai ba a wasan, kawai dai ya buga ne. Rafinha shi ma ɗan wasa ne wanda a kwanakin baya bayan da tun farkon kakan wasa zuwa yanzu ya taka rawar gani, amma wannan wasan shi ma lissafin ya kwaɓe masa ƙwarai da gaske. Lewandowski kuma kamar akwai shirin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad suka zo masa da shi ne, shi yasa suka ki barin sa ya gane wasan. Me yasa nace sun yi kewar Lamine Yamal? A wannan karawa Barcelona ba ta ƙoƙarin haɗa wani abu gabaki ɗaya a wasan. Ba su yi yunƙurin haɗa damammaki ba, ba su yi yunƙuri na ganin sun zira ƙwallo ba, kaji ma ba su kai harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ture ba. To Lamine Yamal kuma ka san halinsa dama, shi bai damu da kansa da ya ci ba idan har kana bibiyan Barcelona ba kenan. Bai damu da shi, zai yi iya ƙoƙarin sa na ganin ya haɗa damammaki wa abokan wasa, ya cire ɗan wasan baya na abokan karawa iya ƙoƙarin yadda zai kuma ya tabbatar da cewa a ƙarshe ya ba da kaza a gasho ƙungiyar sa ɗan wasan sa abokan wanda suke buga. To abin da suka rasa kenan. Bangaren gefen nasa ya zama ya mutu. Fermin Lopez an saka shi kawai dai yana cike wannan gurbi ne saboda umarnin da mai horaswa ya bashi, amma ba wai dan zai iya ba da irin wannan guduma da ya tsinci kansa a wannan mataki ba.
Muna ta zuga su Lewandowski, muna ta zuga su Rafinha suna ƙoƙari, amma mutumin da suke taka bazarsu da shi a wannan kakar a tawagar Barcelona shine Lamine Yamal. Maganar gaskiya kenan, saboda shine ƙwararre wajen haɗa waɗannan damammakin da ake buƙata, kuma yana tallafa na rage mutane akan su Lewandowski. Duk wanda ya ɗaga kai kalli Yamal ya san yana da hatsari, ga santsi ga hatsari, ga kuma ya san yadda harkar take gabaki da. To dole in za ku saka ido ɗaya akan 'yan wasan Barcelona na gaba, musamman Rafinha da Lewandowski, to sai kun saka ido ɗaya da rabi akan Lamine Yamal. To babu wannan a wannan kara ko na minti guda, wanda shi kansa mai horaswa Hansi Flick sai da ya faɗa yake rashin Lamine Yamal yayi tasiri akan wannan sakamako na wannan wasa. Ya bayyana duk da cewa ba ranar Barcelona ba ne, amma ƙungiyar bata haɗa damammaki da za su zira ƙwallo ba. Ya bayyana cewa sun yanke munanan hukunce-hukunce a cikin wato ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad din, musamman gaban akwatin yadda 18 ɗinsu na zira ƙwallo. Ya ce dole ne su karɓi wannan sakamakon hannu biyu, babu yadda suka iya ko na minti guda. Kuma haka bayanin yake gaskiya. Kuma shi yasa na maka wannan bayani dangane da Lamine Yamal, na cewa shi ne mutumin da ake taka rawa da bazarsa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Da yana nan zai taimaka. Na yi tunanin idan an ji hutun rabin lokaci an dawo, saka Dani Olmo zai tallafa wajen farfaɗo da karsashin ƙungiyar ta Barcelona. To shi ma wallahi da ya shigo a gajiye ma ya shigo wasan gaba ɗaya. Tawagar Barcelona duk sun gaji, a gajiye kawai suke, kawai dai sun buga wasan ne dan dai su cika ka'ida shikenan. Dama harin mai horar su Hansi Flick wannan wasanni shida ne lashe su, kuma gaskiya zuwa filin wasa na wato Sebastian ya kasance wani fili da Barcelona take fuskantar gwagwarmaya ƙwarai da gaske a cikinsa, kuma a wannan karma ta fuskanci gwagwarmaya a cikinsa. Idan ka duba zaka ga ƙwarai da gaske ƙungiyar tana gwagwarmaya. Lissafi da ya riga da ya kwaɓe a wannan mataki, amma duk da haka mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa ba shi da wani tabbaci na bayani da zai baka takamaimai guda ɗaya na cewar ga lokacin da ɗan wasa Lamine Yamal zai dawo, wanda har an kai ga matakin da ya bayyana cewar zai yi wuya ma ya dawo bayan hutun wasannin ƙasashe kai tsaye. Ce a halin yanzu babu wani cikakken bayani da zai iya bayarwa, amma dai daga zaran an samu da bayani za a ba manema labarai dangane da ɗan wasa Lamine Yamal, kuma tabbas za mu sani shin menene abin da ya faru ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Lamine Yamal, kuma kwanaki nawa zai yana jinya a wannan mataki ƙwarai da gaske. Shine bayanin dangane da Lamine Yamal. Amma dai tawagar Barcelona a wannan wasan ba wai sun wani gamsar ba ne, kawai dai an buga wasan an cika ka'ida ne, wani shine kawai. Amma in dan ta su ne hutun da aka tafi yanzu shi suke buƙata tun a karawansu da Crvena Zvezda. Wasu daga cikin 'yan wasan ma sun tafi wannan hutu ne kafin ma a zo ga matakin buga wannan wasan. Shine kawai sun tafi hutu. 'Yan wasan bayan ma baccin minti kaɗan suka shi kenan. Frenkie de Jong kuma ya sake koma rauni ko? Hai, lamarin Frenkie de Jong sai addu'a kawai. Billahi ladi sai addu'a. Abin ya riga da yarin caɓe masa shi ma, kawai dai ana gara ne a tafi dan kar a ce ba a tafi ba, shine kawai bayani. Hansi Flick ya bayyana cewa ba su ɗora alhakin wannan rashin nasara akan alƙalin wasa ba. Ya ce dukan mutane ne muna iya tafka kurakurai, kuma ya bayyana cewa wannan kara da Barcelona ta da Real Sociedad babban kuskure ɗan wasan sa suka tafka saboda taka takamaiman rawar gani a wannan kara ƙwarai da gaske. Shi kansa ya ƙara jaddada cewa ƙungiyar ta Barcelona ba ta haɗa damammaki kamar da ta saba ba. Sun gaji kuma gashi babu Lamine Yamal, shi yasa abin ya musu yawa. Eh, Rabiu kaji na faɗa, sun gaji kuma babu Lamine Yamal. Eh, wanda idan ka duba na ga maka zaka ga tawagar ƴan wasan sa na gaba shine mutumin da yake haɗa damammaki a kodayaushe yake taka rawar gani wajen ganin cewa ya ba da ƙwallo daga sassa daban-daban wa abokan wasansa. Wannan kakar da babu shi kaji an ce ga lokaci guda da Barcelona ta buga wasa bata kai harin zira ƙwallo ba ne. To ko karawansu da Osasuna da ya shiga ci ƙwallo, karawansu da Monaco ma da aka duke su da ya shiga ci ƙwallo, ba ma tallafe ba ƙwallon ya ci da kansa. Ka gane muhimmancin ɗan wasan kenan a wannan mataki a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yawa kuma a ko ina ne ni zan bugi ƙirji in ga maka yanzu duk duniya idan za a cire ɗan ƙwallo biyar da suke taka rawa, Lamine Yamal yana cikin ukun farko. Ko a ina ne, ko suwaye da suwaye zaka saka a cikin wannan lissafin, Yamal yana cikin ukun farko a ko ina ka sa shi mun karɓa ko mun yadda. Saboda me? Shekararsa 17. Ƴan ƙwallon da zaka lissafa ɗin da suna 17 duk suna ina? Shine lissafin. Amma dai a wannan kara Barcelona ta yi gwagwarmaya, shine kawai abin da zan ga maka. Babu wani bayani da zaka gani wanda zai gamsar da kai. Gwagwarmaya ne kawai. Gwamba gwamba Pedri a tsakiyar fili ya yi ƙoƙari na ganin an samu wasu abubuwa. Eh, amma dai duk a gaje suke kawai shine. Na ga maka duk suna ƙwallon sun gaji ne, sun gaji ana tafiya kawai. An dai buga wasan an cika ka'ida shikenan, shine kawai abin da zan ga ma dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki. To, a daidai wannan lokaci bara mu karɓi wannan saƙo a shagon Suleiman. Eh, bari mu je mu karɓi wannan saƙo mu dawo sai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Wasanni da aka murza ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah. Idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa. Akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe na bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Suleiman a wannan mataki da kuma birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda a wannan mataki Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun fafata wasa kuma an karkare wannan wasa 1-1 ne. Babu wata ƙungiya da ta yi nasara ƙwarai da gaske a wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka tunkari junansu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu faro daga ɓangaren ta duk da ita ce a wajen gida. Arsenal a wannan mataki ta yi ɓarin maki a wasanninta guda 6 a cikin 11 na farko. Ƙungiyar da take son lashe gasar ajin Premier ne fa wannan nake maka magana. Arsenal tana da jan aiki a gabanta idan har za ta lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya kenan. Babu yanda za a yi ƙungiyar da take fafutuka irin haka ta san akwai Manchester City. Kai City fa wasa biyu suka yi rashin nasara, amma har yanzu Arsenal suna bayan City da tazaran maki har 4. Abin da zai baka mamaki kenan. Lamarin Arsenal sai godiya. Shi yasa shugaban buga ba ma ni ban ji ya ce min kuma kawai ya ga ina maganan Barcelona ne. Saboda me? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal lamarin ta yanzu sai addu'a kawai shine abin da zan ga maka. Tazaran maki 9 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wacce take saman teburi a daidai wannan lokaci. Amma Arsenal tana da fata mai kyau fa. Ka san menene fatan ta guda ɗaya tan da ya rage yanzu a cikin aljihunta da kuma abu da za ta iya gani ta ce to da dai ɗan saura kaɗan. Mu dai gaskiya mun rasa wannan sauran, musamman ma ni wanda tuntuni na riga na sallama. Amma magoya bayan ƙungiyar da shi karan kansa Mikel Arteta har wasu 'yan wasan ƙungiyar ma za su iya ganin wannan abin a matsayin wani ɗan ƙaramin harsashi da ya rage musu aljihunsu wanda suna iya saka shi a cikin bindiga su harba domin ganin cewa sun farfaɗo da karsashinsu a wannan mataki. Shine Martin Odegaard shi kaɗai ɗinsa. Billahi lazi Odegaard shi kaɗansa shine abin da ya rage wa Arsenal yanzu. Martin Odegaard bai fara wasa ba tun 31 ga watan Agusta saboda raunin da ya samu. Kuma na gaya maka a wannan wasa ya nuna dalilin da yasa Arsenal take kewansa. Ya nuna dalilin da yasa a kwanakin baya bayan nan muka yi ta hayaniyar cewa tabbas shine dan wasan da ƙungiyar ta Arsenal take kewa, kuma shine mutumin da suke bukatan ya zo ya shiga cikin wannan tawaga domin ganin cewa sun samu sauyi-sauyi. Kai har an kai ga matakin da shi karan kansa Mikel Arteta ya ce shi ya ji mamaki kuma bai ma san wani dan wasa a duniyar ƙwallon kafa da zai iya shiga wasa bayan makonni 6 yana jinya ya taka irin rawar da Martin Odegaard ya taka a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar da mai horoson ya bayyana. Shine kawai tun kafin a je ko ina Kaga dan wasan ya fara haɗa damammaki, yana ƙoƙari na ganin ya saka abubuwa su faru, yana yunkuri na ganin cewa ya haɗa nan nan da can an samu wani abu a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea kenan. Kaftin kenan ya dawo ƙwarai da gaske ya tallafa ƙungiyar, shi ke ƙoƙarin shirya ɗan wasan Arsenal ya ce wannan ya can a tare abokan karawa a gida, a yi ƙoƙarin hana su kin fitowa da ƙwallo, a zo kuma a buga ƙwallon a tsakiyar fili, ya tallafa Arsenal ta fitar da ƙwallon kuma ya je ya haɗa damamaki. Ya kaga tallafin da ya bayar wa Gabriel Martinelli ya zira ƙwallo malam, wannan iyawa ne zalla, shine abin da muke kira Arsenal idan ta zo tunkarin ƙungiyoyin da suke tare gida irin haka, to Odegaard shine mutumin da zai iya buɗe su. Kuma Martin Odegaard abin da yake nan a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, idan ka duba lissafin yadda yake. Maganar gaskiya shine idan har Arsenal tana son ta yi fafutuka a saman teburi tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, na ga maka dole ne sai ta jajirce, sai ta dage, kuma Martin Odegaard sai ya ci gaba da taka irin wannan rawa a cikin tawagar ƙungiyar. Shine kawai abin da zan ga maka. Yanzu haka ba ana cewa kakan wasa yanzu ta kama, an buga wasa 10 sha nawa, lissafi ya fara nisa fa yawa. Amma kuma dawowar Martin Odegaard shine kadai na ga maka abin da Arsenal za ta iya kallo ta ce to muna da wani fata a wannan kakar domin ganin cewa mun samu sauran wani abu da ya rage. Abin da zai dame ka shine Arsenal wasa huɗu kenan yanzu a gasar ajin Premier ba su yi nasara ba. Ta ina za ku lashe gasar ajin Premier a haka? Maganan gaskiya abin yayi yawa ne, ya fara yin yawa. Dole ne duk ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙara jajircewa domin ganin cewar bata tafi irin wannan dogon lokaci ba tare da samun nasara ba. Ya kamata a wannan kara dai da sauƙi tun daga abu mai kyau nan mun gani na Martin Odegaard, dan shine kaɗai abin da za mu gani mai kyau. Sauran kawai zage-zage ne zan yi, musamman dama na ƙarshe da Leandro Trossard ya tsaya yana nazari. Ka san me wannan nazari yayi? Yana tunani ne, kuma a garin tunanin ƙwallon ta zo masa sai ya rasa menene ma takamaimai zai yi. Yana tunani in sa kafa ne ko in barwa Kai Havertz, in sa kafa ne ko in barwa Kai Havertz. Dan irin abin ne, in dai har kana ƙwallo zaka fahimci abin da nake faɗa. Kuma ni ma abubuwan suna faruwa da ni ne, shi yasa na gaya maka haka, dan ni ma dan ƙwallo ne. Duk dan ƙwallo zai gaya maka a wannan matakin nazari yake, in sa kafa ne ko in bar ƙwallon ta wuce Kai Havertz. To a cikin wannan nazarin ƙwallon ta zo mai sa kafansa dan kaɗan kamar yana jin tsoro, shikenan bai samu ƙwallon ba. Kai Havertz kuma ƙwallon da ya taɓa ta ɓaci masa, ba zai ganta ba, ƙwallon ta riga da ta wuce shikenan. Wasu damammaki da Arsenal suke bari ma a wannan kakar, zaka dubi abin ka ce kai, wannan anya ko su ne suka buga kakar da ta gabata suka irin bala'in da suka wajen zira kwallaye ko anya. Shine abin yana yawa, ana tafiya abin yana karuwa, kuma wannan gagarumin damuwa ne wa duk ƙungiyar da take buƙatar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma mallam ya kace irin wannan idan a ce wani dan wasa irin Victor Gyökeres ne ya samu wannan damar da Trossard ya samu, kai ko da Arteta bai cire Gabriel Martinelli ba, duk da babu tabbas a kansa a wannan kakar, zan ce maka zai sha ƙwallon nan. Allah kaɗai ya san menene abin da Trossard yake tsaya yake ta nazari akai a wannan wurin. Ba wani abin nazari ba, daga kafanka kawai ta wuce, kada ka kuskura ka taɓa ƙwallon. Dama abin da zaka yi a wannan wurin shine ɗan wasan Chelsea su bi ka kuma ya tsara raga bi ka, shikenan batta ta wuce, shikenan wannan zai samu akwatin zare ba kowa a cikin Havertz ya gara ta an wuce wajen. To shine lissafin. Amma kuma Arsenal a wannan mataki za ta yi nadaman wannan abu ƙwarai da gaske kamar da na faɗa, saboda sun fuskanci ƙalubale. Sun dai dan mamaye wasan gaskiya kaɗan, dan da aka gargare wasan na ga kasan wato mamaye ƙwallo Chelsea yana da 49, Arsenal suna da 51. Sun dan mamaye wasan dai, an ji an dawo kuma kowa ya haɗa damammakin sa, shikenan an wuce wajen. Amma dai Arsenal ita ne tafi samun ƙalubale saboda ita ne ƙungiyar da take fafutukar neman lashe wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta ya bayyana cewa sun mamaye wannan wasa, kuma bayaninsa sun dan mamaye ne, amma shi cewa sun mamaye kawai gabaki ɗaya. Ya ce sun taka rawa kuma sun nuna inganci dangane da gwagwarmayar da suka fuskanta, amma shi dai abin takaici guda ɗaya da ya fuskanta shine ƙungiyarsa ta zira, ta bari an zira mata ƙwallo, wanda bai ji daɗin wannan ƙwallo da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Za mu je ga matakin ƙwallon, amma a wannan wurin in tambaye ka, me Thomas Partey yake? Ya tafi ya ja shiga cikin 'yan wasan baya, ya gudu an buɗe ƙofa. Kai Havertz a gabansa Pedro Neto ya gifta da ƙwallon, ba abin da ya bar shi ya tafi ya tsirke ta zira ta raga. Tawagar Arsenal ɗin nan abinsa akwai kayan takaici a ciki gaskiya. Magoya bayan su yare suke oho, ni ban san musu ba wallahi tallahi. To suna ƙoƙari dai yawa, ga kuma raunuka yanzu sun ƙara tasowa. Ana murna ga Martin Odegaard ya dawo, ana murna eh za a samu sauƙi, su Bukayo Saka suna nan za su ci gaba da jin zaron su. Mai horaswa Mikel Arteta, ka san duka an cire Declan Rice kafin ƙarshen wannan wasa. Bukayo Saka ma an tilasta canja shi saboda raunin da ya samu ne. To Arteta ya bayyana cewa ko kaɗan raunin su bai nuna yana da kyau ba, kuma ya bayyana cewa bai san kwanakin da za su shafe suna jinya ba. Kuma tabbas kamar da ya faɗa, mu ma kanmu mun gani An karkare wannan wasa ba tare da waɗannan 'yan wasa guda biyu ba saboda ƙalubalen da suka fuskanta a daidai lokacin da ake fafata wannan wasa. Ka san dama shi menene sunansa, Declan Rice ya karya babban yatsansa ne ba. Tun kafin wannan wasa babban yatsansa a karye yake. Bukayo Saka ne dai ƙarfin hali irin naka na baki. Kawai shi yasa kullun ya jajirce yake ci gaba da buga wasanni wa ƙungiyar ta Arsenal. Amma dai bayan hutun wasannin ƙasashe, ka san kafin hutun wasannin ƙasashe na gaba za a gama kakar wasa ta bana a dukkan gasanni ma, ba ma gasar ajin Premier ba. Hutun wasannin ƙasashe na gaba ana maganan menene sunansa, watan Nuwamba in an tafi dama shikenan ba za a sake tafiya hutun wasannin ƙasashe ba sai watan Maris. Kaga za a yi Disamba, a yi Janairu, a yi Fabrairu, kafin watan Maris ya zo sai a tafi hutun wasannin ƙasashe. To a wannan wata uku za a gama kakan wasa musamman a gasannin league da cikin gida. Daga nan kam sai dai a ƙarasa gara ta kawai shikenan. To a wannan lokacin Arsenal babu kofan kuskure. Kuskuren da za su iya yi sun riga sun gama shi yanzu. Sun barar da maki a wasa shida. Abin da ya rage musu kawai yanzu su ɗauki maki ne a wasanni 32. Shine kawai. Wanda suka rage yanzu ana maganan wasa nawa ya rage? Wasa menene 20 da tunda an buga 11 yanzu ko? Kaga ana da sauran guda 27 kenan. Tam. Za mu zuba ido mu gani bari a dawo daga hutun wasannin ƙasashe. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mu dangana ɗaya ɓangaren ƙwarai da gaske saboda na ga Abubakar Umar yan kanki yana ta bayanin wai su je su kifano lamba 9 kaza kaza waya mutuwa dawo. Bayani na gaskiya shine ko wannan wasan an mamaye shi baki ɗaya da bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da fafutukar da na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma muna manta Enzo Maresca tare da tawagar 'yan wasan sa ma fa tazaran maki 9 ne tsakaninsu da Liverpool kamar yadda yake tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma a hankali a hankali suna nuna inganci, suna nuna ci gaba, kuma suna fitowa. Mutane suna ɗauke idonsu a kansu amma suna towa. Akwai dalilin da yasa, saboda mun san ba su yi ƙarfin da za su iya wannan fafutukar ba ne. Ai na gaba yayi gaba ne da ba kuma babba babba ne ko a gidan giya ne. Shine abin da yake faruwa da ƙungiyar ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci kenan, duk da tana sama ana fafutuka da ita. Abin da Maresca yake so a wannan kakar kawai ya shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko, ya samu wannan dikshi na murzali da a gasar cin kofin zakaru kawai shine damuwarsa. Amma dai ƙungiyar tana ƙoƙari ƙwarai da gaske saboda sun tsinci kansu a mataki mai kyau. Chelsea ba maganar gaskiya fito na fito tai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasan, kuma sun samu damammaki da dama na ganin cewa sun zura ƙwallo, kawai rashin rabo ne shine abin, kuma da rashin lamba 9. Duk da Nicolas Jackson ya zura wata amma a satar gida ne, ai maganar gaskiya. A satar gida ne. Ku je ku nemo wanda yake ci a tsaftatacciyar ƙwallo malam, amma ga ƙwallon da Pedro ne to sha malam, haba yana fitowa kawai ɗirkata. Shikenan haka ake buƙata, ana buƙatar abu na musamman dama ka doke irin waɗannan ƙungiyoyi. Shine kawai abin da ya dace. In a farkon kakan wasa aka tare Abubakar Umar yan kanki ko shi ko ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ƙwarai da gaske aka ce ka gane yawwa, magana ta gaskiya shine idan aka ce an je watan Nuwamba Chelsea tana mataki na 3 a teburin Premier bayan wasa 11, shin za ka karɓa? Wallahi da gudu zai karɓa, ce eh ya yarda, saboda shi kansa bai tsammanin za su tsinci kansa a wannan mataki ba. Kawai shine magana. Idan mun kalli abin ta wannan ɓangaren fa kenan, kuma wannan zai nuna maka daga matakin da Chelsea ta taho kenan zuwa yanzu, irin gwagwarmayar da suka fuskanta kuma yanayin kalubalen da suka fuskanta a yan shekarun da suka gabata na sosai masu horaswa da sauransu. A halin yanzu suna ƙoƙari gaskiya, shine kawai bayanin. A kuma sun yi ƙoƙarin ba a wannan kara duk da gidansu ne da sauransu, amma dai sun nuna bajinta. Kuma idan kai la'akari da kakan da ta gabata na wasan da suka ci su 5-0, kuma duk da a Stamford Bridge din an yi 2-2, to gashi yanzu ma amma an sake yin 2-2, kuma ba su da asara ko na minti da, saboda su a hankalinsu a kwance ke, ba wani abu suke hari ba, a nitsa kawai suke suna ƙwallon. Kuma dai gaskiya ni tun ranar da Gary Neville ya furuci dangane da mai tsaron raga a Chelsea na zuba ido akan wannan Sanchez, kuma na gane gaskiya Gary Neville gaskiya faɗa. Na gane wannan Sanchez ɗin kawai wani buhun ashasha ne, ba shi da wani abu da zai iya bayarwa takamamme sai dai ya cuci ƙungiyarsa. Dan in kaga an ci mai tsaron raga a wurin da yake, to wallahi shi shirme ne. Haka dai muke ji manyan masu tsaron raga suna ga mana. To abin da ya faru kenan da wannan mai tsaron raga a wannan kara a wurin da yake, wannan wajen da yake annan aka zira masa ƙwallo. To ya tabbatar maka da cewa shi shirme ne. Shikenan magana ya riga da ya kare. Ku nemi mai tsaron raga, ku nemi namba 9 wanda yake sanin masanin raga, ya kayo ka yanzu a kasuwa. In kuka bari United suka ɗauke shi kenan ku kai asara. Magana ta gaskiya kenan. Bari dai mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance, tunda Nuruddin ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wai marasa zuciya ne, ya fita sha'aninsa kaza kaza, ya nuna ɓacin ransa. To.
Gashi da yanzu wasa ya riga da ya karkare, an tafi hutun wasannin ƙasashe. Mu ma bari mu je hutu a halin yanzu a shagon Bala Special Suya mu nemi nama mu dan taba. Eh, ƙwarai da gaske, in muka dan taba nama a wannan ɓangaren sai mu dawo, tunda menene sunansa, Abba ya kira ni yana ta bayani wai Arsenal suna ƙoƙari za su lashe Premier. Nace masa har da City ba duk za su ci Premier, ka kwantar da hankalinka, ana zuwa dai yawa.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea da Arsenal mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, wanda fa tabbas a sansanin Manchester United mun sani yanzu kam Ruud van Nistelrooy ya kammala aikin da aka bashi, kuma a daidai wannan lokaci muna dakon Ruben Amorim ya kama aiki ne a sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Akwai bayani kan Ruben Amorim din ma ƙwarai da gaske. Eh, amma dai a wannan mataki bara mu karkare da Ruud van Nistelrooy din kafin mu je ga matakin Ruben Amorim, wanda a daidai lokacin da suke sallamar Van Nistelrooy suna ban kwana da shi, shi ma sarkin yaƙin Manchester United shugaban magoya ba Aibi ya ba da sanarwa a hukumance, ya ce an buɗe masa ofishinsa, an kada kura an ce dawo. Ya yi ƙwarai da gaske hukuncin da aka bashi ya karkare ta, kuma yanzu ya dawo ya kama aiki. Za su kama aiki tare da Ruud van Nistelrooy kenan, ko in ce Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United. Muna maka maraba da dawowa sarkin yaki. Idan sanyin zabiya ka turo bayani to sai a zo a buɗe maka ofishinka, to yanzu an buɗe ofishinka. Eh, sanyi siniya da kwantar da hankalinka. Magana ta gaskiya shine Ruud van Nistelrooy ya bar birnin Manchester kuma ya bar filin wasa na Old Trafford kai zance. Tunda birnin Manchester ya bayyana cewa sai daga baya ne za mu ji ba'asi dangane da makomarsa da sauransu. To ya bar filin wasa na Old Trafford dai a wannan yammaci na Lahadi da ta gabata. Eh, yana ban kwana da magoya baya kusan za a ce. Saboda magoya baya suna nan suna ta ihu suna kiro sunansa kamar yadda ya ban kwana da Manchester United din lokacin da yake dan wasa. Yanayin yadda ya samu dama aka dan bashi dan kankanin lokaci ya horas da ƙungiyar, tabbas ya yi aikin da aka bashi. Ya farfado da karsashin 'yan wasa, ya farfado da ƙungiyar, ya farfado da ƙwarin gwiwanta, kuma wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City ya kasance wani wasa ne da kaga Manchester United din ta nuna cewa Erik ten Hag ya zama abin da ya wuce ƙwarai da gaske a wannan kakar a cikin sansanin Manchester United. Kai wai yaushe Bruno ya fara cin ƙwallo haka ne duk wasa sai ya ci yanzu? Yaushe ya dawo haka? Bruno da na sani a farkon wannan kakar ƙalubale ke fuskantar nazara ƙwallo fa. Mintuna kusan 100 na mai buga bai ci ƙwallo ba, amma dai yanzu ka ce ya buga mintuna 100 wani abu bai ci ƙwallo ba namiji. Ya zama mai, ya dawo asalin Bruno da muka sani kenan da ya zo Manchester United. Taba zare shine mutumin, kuma menene kawai ya ce musu ku je ku sake jikin ku buga ƙwallo ne. Sun riga sun haɗa kai tare da juna na ganin sun samu an samu matsala dangane da kalubalen da ake fuskanta a cikin sansanin Manchester United. Mai horaswa Ruben Amorim Ya ka ji wani Ruben saurin me nake ne kamar Ruben Amorim ɗin bai zo ba. Mai horaswa Ruud van Nistelrooy shine mutumin da ya tallafa a ƙungiyar, saboda dama aikin wucin gadi da ake ba mutum ne ya farfado da ƙungiya ne, kuma ya farfado da Manchester United. Ka kalli wannan wasa da suka buga, wanda shi ma Captain Bruno Fernandes, kamar da na fara jinjina masa, wannan wasa ya kasance wasan sa na 250 da ya murza Manchester United, kuma gashi yana da ƙwallaye 83, kaji baya kusa cin ƙwallo 100. Wallahi ya ci kusancin ƙwallon da ya zira malam daga wajen akwatin yadda 18 ya kwan bended like Beckham, kamar yadda Turawa suke faɗa. Bruno Jamuya ne na buga a jarida ma ko ƙwarai da gaske. Kai dole ne Ruben Amorim mai gode wa Allah da ya bashi Bruno Fernandes a cikin togar Manchester United, dan zai sa aiki ya sauƙi ƙwarai ko da gaske a daidai wannan lokaci da United take ƙoƙari na ganin cewa ta farfado da kasashinta, ta farfado da dukkan wani abu da take buƙata. Ka san me ya kamata a jinjina Ruben mai horoswa Ruud van Nistelrooy akan duk abin da ya a cikin sansanin Manchester United. Duk da kana iya kallon tawagar ƙungiyar ka ce akwai dan wato ramuka ramuka a cikin al'amarin saboda ƙalubale da ake fuskanta, musamman na irin dabarun wasa da yake da ya amfani da shi a wannan kara, amma ba aikin dindindin aka bashi ba. Ba an bashi aikin ne saboda mu zauna mu ga menene abin da yake ƙoƙarin gina ba. An bashi aikin ne kawai na ya wannan abu da yi, ya shawo kan matsaloli, a samu nasarori, a manta da abin da Erik ten Hag kuma abin da ya zo kenan a cikin wannan tawaga. A wannan wasa da United ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, ka kalli Amad Diallo, shi yasa na gaya maka kuskuren Ten Hag guda ɗaya na aji wannan yaro da yi. Kuma dama 'yan wasan da kake nacewa dai wani lokaci su suke koranka, kuma shine abin da ya faru da Erik ten Hag. Eh, su suka kore shi. Marcus Rashford ɗin nan, saboda Allah, a shekara 27 tsakani da Allah kake buga irin wannan ƙwallon? Haba malam, Rashford shirme kenan, wallahi tallahi shiririta. Dama shine ma ɗaya daga cikin magoya baya samu ya ƙara zagin sa, dan ka san a kakan da ta gabata wani baya kuza mar a shari'a, ran sai lalace, aka kusa ba hamata iska na ga maka. To a wannan karan mutumin da aka zaga Alejandro Garnacho, ɗaya daga cikin magoya bayan Manchester United din, ya kuza mar a shari'a a makon da ya gabata. Yawa ransa ya ɓaci, ce masa yayi waye dinga ya je ya ƙara koyon yadda ake taɓa ƙwallo, idan an bugo ma ƙwallo daga farko ka gyara. Shine abin da ya gaya mai. Shi kuma Garnacho da yake ransa ya lalace, kaga a wannan wasan da ya sha ƙwallo mai kyau sai ya je gurin magoya baya su murna. Billahi labi kawai sai ya je. Bruno ya ga mana, ya ce a fusace ke saboda yana ganin wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar sun riga sun fita sha'aninsa, kuma suna ganin cewa ba su da wani imani ko na minti guda a kansa na cewa zai shawo kan kalubalen da yake fuskanta a daidai wannan gabar a cikin sansanin Manchester United. Shi yasa yake je yawa ya je murnarsa shi kaɗan sai koma tsakiyar fili, amma Bruno ya ce masa kai ka je kai murna fa, yanda wasu suka zage ka ko yanda wani ya zage ka, haka dubunnai mutane ɗaruruwan su suke son ka, suke son abin da kake a cikin filin wasa. Kuma dai wannan ƙwallon da ya zira wa bai murna ba, ina da tabbacin har wanda ya zage shi makon da ya gabata ya murna, dan ƙwallo ta cu malam, ya nuna iyawa ƙwarai da gaske. Kalli fa su gana ci irin ƙwallon da suke ci, kuma har Manchester United ta murza wasa a tashi a wasan ma gabaki ɗaya wai a ce ba a zira musu ƙwallo ba, tun yaushe tsakani da Allah, tun yaushe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila fa nake magana, tun yaushe aka yi haka? An kwana biyu rabon su da nasara ma a wannan gasar tun yaushe, wasan su guda shida da suka bata nasara ita suke da shi. Duk wannan aikin ya zo ne sakamakon rawar da shi mai horaswa Ruud van Nistelrooy na Manchester United da taka na ganin ya farfado da karsashin wannan ƙungiya, ya farfado da iyakar iyawanta, ya kuma zama da cewa ya bar ƙungiyar ana ban kwana da shi ana kuma kukan jin daɗi saboda gudumar da ya bayar a yan kwanakin da ya samu da kuma rawar da ya taka na ganin ya farfado da karsashin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ya yi ƙoƙari sosai ma kuwa. Ruud van Nistelrooy mai horas da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewar wannan wasa United ta taka shi ne da wato kwarewa, abin da ya bayyana ce kwarewa suka nuna a wannan wasa ƙwarai da gaske, saboda 'yan wasansa sun yaki tun daga farkon wannan wasa har ƙarshen sa, sun zara kwallaye biyu masu kyau a cewar sa, dan kasan ɗaya daga cikin ƙwallon na ukun an bayyana cewar satar menene dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City Christensen shi ya ci gidansa sai sosai, shi yasa ce sun zara kwallaye guda biyu masu kyau, ƙwallon da Bruno ya ci da wanda Garnacho ci. Kuma ya bayyana cewa a lokuta daban-daban ƙungiyar ta Manchester United ta masa abin da yake so, amma sai dai ya ce ba su mamaye wasan a matakin da yake buƙata ba. Damuwanka ba mamaye wasa ba ne ba, damuwanka sakamako ne. Van Nistelrooy kuma ka samu. Van Nistelrooy ya tabbatar da cewa ya gana da Alejandro Garnacho kafin wannan kara. Ya bayyana masa cewa yana buƙatar ya huta saboda ya buga mintuna da dama, kuma yana lissafin cewa idan ya shigo daga benci nan ne zai bashi abin da yake buƙata, kuma hakan ya yiwu. Amma ka lura cewar Garnacho in ya shigo daga benci ya fi ƙoƙari? Duk wasannin da ya zira ƙwallo mafi akasari in ya shigo daga benci ne ke cin waɗannan ƙwallaye. Ka je ka duba ka gani.
Ƙwarai ku da gaske, ka bincika zaka ga wannan bayani da na gaya maka. Eh, dan ya bayyana cewa a wannan mataki tawagar 'yan wasan Manchester United din ya gaya musu tun lokacin da zo ce mu samu wani abu a cikin wasanni huɗu da aka bani. Kuma sun samu cikakken abin da suke buƙata. Haba, sun samu mana. Wasa nawa suka yi? Sun buga wasa guda huɗu ƙarƙashin jagoranci, sun yi nasara uku da can jaras ɗaya. Sun samu abin da suke so. Kai mu bar Van Nistelrooy da Manchester United. Sabon mai horaswa Ruben Amorim da yake dakon kama aiki a ranar Litinin nan, an bayyana cewa har yanzu fa yana dakon samun izinin aiki a sansanin Manchester United. Yawa, kamar yadda kowane ɗan wasa yake idan ya zo sabuwar ƙungiya zai je nemi izinin aiki kafin a sahale masa ya kuma samu takardar lasisi na shiga wannan ƙasa ma tun a farin farko. To wannan abu ne ake fuskantar tsaiko a cikin sa halin yanzu. Amma saboda me? Saboda bai zo ba, da kanka zaka je kai kayanka. Yawa, to yanzu sai ya shigo ne ranar Litinin tukuna zai je yi wannan aiki na ganin cewa an sa hali masa ya kuma samu dukkan takardun izini da yake buƙata kafin ya kama aiki a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Manchester United. An bayyana cewa a wannan mako da muka shiga Van Nistelrooy ba zai iya Amorim ba zai iya horas da 'yan wasan Manchester United ba. Kai, inna lillahi, sai a hankali ka bari kawai, kai yayi zafi ne, kai ya cuta ƙwarai da gaske. Sai ka ji sa'ibi da kawai Buhari lawan kai da safe za su suna mun dariya. Billa ƙaramin aikin sa ne zai aikata sosai, amma dai bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Mai horaswa Ruud van Nistelrooy, ka ji ni kuma dubo Ruben Amorim kai. Ruben Amorim ba zai horas da 'yan wasa a wannan mako da muka shiga ba. Bayanan sun tabbatar da cewar da yiwuwar ba zai samu daman yin cikakken atisaye da tawagar 'yan wasansa ba sai a mako mai zuwa, wanda a nan ne ake sa ran cewar komai zai kammala na wannan izini da yake buƙata da kuma damar kama aiki a hukumance a birnin Manchester kai tsaye. Duk da ana ganin duk wani abu ba za a fuskanci wani tsaiko ko wani ƙalubale a kansa ba, saboda dama kalubalen da ake fuskanta shine na rashin sa a wannan birni na Manchester, amma daga zaran ya zo komai zai riga wuce kuma za su kammala dukkan abin da suke buƙata. An bayyana cewa kafin ƙarshen wannan mako ma suke sa ran komai zai kammala, kuma daga nan shikenan zai je kama aikinsa a sassanin Manchester United. To ai dama man an tafi hutun wasannin ƙasashen ai hutu ake zuwa. In baka manta ba, Ten Hag hutun wasannin ƙasashe da aka tafi na baya kafin a kore shi ai tafiya shi ma yawan sai je, sai can daga baya dawo bayan kwana kusan uku ne ko huɗu ƙarshen makon nan ne tukuna ya dawo. To shi ma nan din dama ne a gare shi ne ya samu ya zauna ya nutsu tukuna kafin ya zama na corin ya tafi a matakin da ake buƙata ƙwarai da gaske. Amorim da yanzu kam kenan magana ya riga da ya kare, lokacin aiki ya zo. Kai mu ajiye Manchester United a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kafin su awai su zo suna korafi. Kaga dai su Manchester United sun farfado, su sarkin yaki kana ga sun da sun kama office, kai kuma kana nan kana ta hayaniyan kai da Arsenal ba cun kuma ake awai su cun kuma ake yanzu kullum kun mutu. Billahi ladhi murus an bi tsira bisu ne wa kawai abin da ya rige muku kina a wannan mataki. Kai a sansanin Manchester City, abokan hamayyar Manchester United, mai horaswa Pep Guardiola a wannan mataki ya bayyana cewa watakila bayan shekara 7 da kuma lashe gasar ajin Premier guda 6, lokaci yayi da wata ƙungiya za ta zo ta karɓi wannan ragama, saboda wata ƙungiya ta cancanci wannan dama. Ragamar me? Lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayanin Pep Guardiola kenan a wannan mataki. Yaudara ne, billahi allazi yaudara ne. Na san halin kayana ai Allah yaudaran mutane kawai yake so, dan duniya ne. Yana so ne su sake jiki, eh ya hakura ya hakura ya ba da wuri. Haba malam, kamanta. Bayan ya gama wannan ba'asin fa sai kashi da kansa ya tabbatar da cewa lokacin da 'yan wasan suka dawo shi yana da tabbacin ƙungiyar za ta da kan ganiyan da na taka rawar gani. Har misali ya bayar da su Liverpool lokacin da suka lashe gasar ajin Premier, Van Dijk ya zo ya samu rauni, suka fuskanci ƙalubale da sauransu. To duk wannan misalin na yaudara ne. A radun Allah wannan azzalumin aka je watan Janairu a radu zai ce ba ne, kuma za ku yi ga abin da zai faru. Sai dai kai wani iko na lillahi. Eh, ka san abu in dai rabon ka bai rantse ba, wallahi kowa kake da shi ba za ka ci ba. Shi ne kawai. Amma Pep na raba ka, Allah na raba ka. An bayyana cewa a wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi, ana sa ran akwai wani gana na musamman da zai gudana mai muhimmanci a sansanin Manchester City kan makomar mai horaswa Pep Guardiola. Dan ana so a inganta kontragin sa ne shekara guda ne ya kasance a ƙungiyar ya ci gaba da aiki sai nan da shekara guda kafin in wannan kontragi karkare bar ƙungiyar. Aha, mun suka ban sani ya dama tuntuni za su bar shi tafi haka banza ne. A to duk da wadi yanzu ƙaryan ku ya ƙare, tawagar 'yan wasan ku zai a hankali duk tsafi sun yawa. To gashi kuma Txiki Begiristain ya tafi, da kun ajiye shi Txiki kun haɗa shi da mai horaswa Pep Guardiola, su zauna na wani ɗan lokaci su haɗa kai su ƙara cefano 'yan wasa kafin su tafi, da hakan zai iya muku rufin asiri. To shine dai. Amma a birnin Manchester, ko in ce idan muka bar birnin Manchester mu je birnin Liverpool, duk da kusan makwabta ne a iya cewa.
Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan mataki da suke saman teburi, ƙungiyar da ke saman teburi ake magana. Dole mai ba musu. Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya turo saƙon sa na Darwin Nunez. Ka san ya alƙawari ya ce in dai Nunez ya sha ƙwallo to tabbas akwai wani abu a asusun kura. Tabbas saƙon gashi kuma muna godiya 100% a wannan mataki da wannan saƙo naka ƙwarai da gaske. Muhammad Salah an bayyana cewa dan wasa ne wanda zamansa a birnin Liverpool a wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi zai kasance mai muhimmanci, saboda akwai yiwuwar za a shiga tattaunawa mai ɗumi kuma mai muhimmanci dangane da sabunta kontragi sa. Salah na buƙatar shekaru 2 ne kawai, ba wani dogon magana ke so ba, shekaru 2 kawai yake buƙata ya sabunta wannan kontragi na shekara 2 shikenan an wuce wajen. To kuma su kuma za su ce ɗaya za su bashi, to a nan ne za a samu matsala. Haka menene sunansa Ilkay Gundogan ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, to a nan za a samu matsala sosai mako. Amma dai Salah dai yanzu in ni ne ko shekara 3 ma yake so zan bashi wallahi, saboda jan wuya ne, kaga rawar da yake takawa ne. Kuma dai abin in ka duba ka gani wallahi zai iya ɗaukar Liverpool a tafi a haka har ƙarshen kakan wasa. Ƙaramin aikinsa ne saboda nagarta. In abin ya zama da cewar nagarta ne yake tattare da kai, to zaka iya yin sa a koda yaushe. Kuma Salah zai iya yi mako bayan mako ya ɗauki Liverpool, muna cewa sai an juya, sai an juya, kaga an juya abubuwa sun isa sauya. Amma dai akwai sauran rikici akan Liverpool ɗin nan ba. Ni har yanzu na ga maka ban haƙura ba tukuna, duk da suna ce min sai kai sai kai, mu je zuwa dai tukuna. Bari ruwa ka san dama ko an saka ruwa ya zama da cewa akwai kumfa a cikin sa, kumfan zai washe. In kumfan ya washe ruwa zai dawo matakin da yake na ruwa. To sai an zo wannan matakin tukuna za mu yi kayan da abin zai kasance wa Liverpool. An bayyana cewa Trent Alexander-Arnold yana da ƙwarin gwiwa ba zai fuskanci dogon lokaci yana jinya ba. Har yanzu dai an bayyana cewa Liverpool ba ta samu sakamakon gwaje-gwajen da aka dan wasan ba, amma Trent yana da fatan cewa sauya shi da aka yi a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa abin zai taimaka na ganin cewar ya rage masa wannan ƙalubale da ya fuskanta na wannan rauni da ke fuskantar wannan ƙalubale a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To kaji raunin Trent. Bari mu ga zuwa cikin mako za mu samu bayani ƙwarai da gaske dangane raunin dan wasa Trent Alexander-Arnold da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kai mu karkare ta a birnin Madrid a wannan mataki nan ma ba akwai bayanai ƙwarai da gaske. Bayan karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar, Florentino Perez ya gana da Carlo Ancelotti, sun yi dogon tattaunawa, sun yi lissafa yadda abubuwa suke ci gaba da kasancewa a cikin sansanin ƙungiyar. Haka zalika bayan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, an bayyana cewa akwai tattauna mai ɗumi da ya gudana nan ma, kuma ƙungiyar tana da imani har yanzu akan Carlo Ancelotti ne cewa shine mutumin da zai sha kan matsalan ƙungiyar. Bayan nan shi ma Carlo Ancelotti ya samu ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan wasa da ke da shi a asusunsa, Luka Modric. An bayyana cewa sun gana shi ma da Luka Modric, ya bayyana wa Modric ya ne za a bi, suka tattauna ki masa ina ya kamata a ne shawo kan matsaloli. Dukansu an bayyana cewa sun kulli yarjejeniya tare da amincewa cewar ƙungiyar ya kamata ta taka rawar gani a tsakiyar fili tare da inganta ɓangaren tsaron baya. To mun ga wannan bayan hutun wasannin bayan karawa da AC Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mun gani kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Ba a ci su ƙwallo ko ɗaya ba, sun zira nawa 4, Vini Junior 13, Bellingham ma ya taɓa zare. Yawa duk da raunuka sun kawo Madrid ƙalubale, amma dai duk da haka menene ake buƙata? Maki 3 sun kwasa ko ba su kwasa ba? Sun kwasa. Magana ya riga da ya kare. Allah ya sa su dore haka, dan Carlo Ancelotti ya bayyana cewa sun gano matsalar, kuma tabbas mun ga yadda abin ya kasance a wannan kara. Dan ka san ya zama da cewa an bar wani ɓangare ne suke buga gasa su kaɗai, duk baki kowa ya taka rawa shine abin da ya kamata. A ƙarshe wanda suka fi iyawa su ci. Ai dama ba kyau kashe abokin gaba. Ƙwarai da gaske kar ka kashe shi. Ka ba shi wahala kawai ka na ƙasar da shi ya zama da cewa zai je gyaro shirin sai da sai kai ma ka gyara a ci gaba da taka tare. To dangane da tsare-tsaren gasar cin kofin La Liga da dokokin da suka sanya, ya kamata dama duk wata ƙungiya idan ta fuskanci irin wannan ƙalubale na munanan raunuka a buɗe mata ƙofa ta cefano ɗan wasa aƙalla mutum ɗaya wanda zai shiga cikin togar ta tallafa. Kamar yadda Barcelona ta yi da ida mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ta kawo wannan tsohon ɗan Juventus ɗin mana wanda ya gagari buga wasa ɗan bencin Barcelona ɗin da Allah Szczesny. To an bayyana cewa Real Madrid tana da irin wannan ƙofa ita ma na ganin ta mai gurbin Eder Militao ko kuma ɗan wasa Dani Carvajal. Amma Madrid ta ce ko kaɗan sam sam ba ta da sha'awar amfani da wannan ƙofa, sai dai ta jira idan kasuwar musanyar ɗan wasa ya zo na watan Janairu, nan ma fa in har ta yanke hukuncin yin cefane da wuri kenan, to za ta yi amfani da wannan dama a wannan kasuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanai sun tabbatar da cewa ana ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ɗauki ɓangaren cefano mai wato ɗan wasan da ke buga lamba biyu da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Ke sa ƙungiyar tuni ta shiga tattaunawa da wasu ɓangarori na ganin ta lissafa yadda za a ta kawo ɗan wasan baya a wannan gurbi na lamba biyu.
Wanda an bayyana kamar da ka sani, Trent Alexander-Arnold shine mutumin kuma shine dan wasan da ƙungiyar ta Real Madrid take nazari akai. An bayyana cewa a kwanakin baya bayan nan ma fa abubuwa sun fara ɗaukar ɗumi a ɓangaren Trent ɗin ba, cikin sirri aka bayyana cewa abubuwan suke faruwa. Eh, ƙwarai, bari dai mu gani. Ka san bayan hutun wasannin ƙasashe za su dangari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To wataƙila idan an je nan a fara tattaunawa dangane da wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. An bayyana cewa a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, Madrid ta yi yunƙurin kawo Riccardo Calafiori kafin ya je Arsenal, ta yi yunƙurin cefano ɗan wasa Leny Yoro kafin ya je Manchester United. Duka dai magana ce guda ɗaya na kuɗi. Ba su san biyan kuɗin da ake buƙata. Shine kawai. Ina ga da Ibrahim Dawakin Dakata ne muke magana a ranar Lahadi da safe. Yake cewa ai Madrid suna ba shi mamaki. Ba sa son kashe kuɗi yanda ka san suna cikin wani ƙalubale. To ku fito da kuɗi, kun ki, yana ga muku kullum akwai kuɗi. Gasar cin kofin zakaru nawa kuka ci a shekara 10 da suka gabata, ku lissafa. Sai ka gaya min ka ce ba ku da kuɗi. Allah ƙarya ne kawai, ba za a fito da su ba ne. To yanzu dai an ce dan wasa Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr shine mutumin. Duk da gashi farashin sa ya sauka kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, kuɗin an bayyana cewar euro miliyan 45 ne, amma yanzu kaga lissafin euro miliyan 30 ake. Eh, shine kuɗin da Al Nassr take buƙata kamar da bayanai suka nuna. To duk zancen banza ne ba, Al Nassr din ma shiriri ta ne yayi. Allah, Al Nassr kan yanzu ya addu'a kawai yayi. Billahi ladhi sai addu'a. Amma dai Madrid su hiddo kuɗi su sayi Aymeric Laporte, su taimaka kansu, su cefano lamba biyu ko da trade bai samu ba. Akwai 'yan wasa a kasuwa da dama wanda zaka iya saya a filinka a rufe kuma su baka abin da kake buƙata kai tsaye a cikin tawaga malam. Shine kawai. Bari dai mu gani yadda lamarin zai kasance. An bayyana cewa ƙasar Saudi Arabia har yanzu ta yanzu yana kan teburin Vinicius, wanda zuwa dai ya rungumi mai horaswa Carlo Ancelotti a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Ya masa wannan ne saboda ya tabbatar wa ɗan wasan cewa yana da matuƙar muhimmanci, kuma Vini ya fahimci haka. Yawwa, ka san kuɗi ba abin da ba sa iya yi. Kar ka ga wai mutum yana son ƙungiya ya sha ƙwallo ya je sumbaci bakin kuɗi. Wallahi kuɗi ba abin da sai ya sha ba. Ba sai ya ƙona rigan ba ma in ya je ga kuɗi ya tafi. Ya ce masa ya ƙona kuma zai ƙona su. Dan riba ake kunu ai. Billahi ladi kuma duk kun sani. In ba dan riba ake kunu ba da kowa ya zauna a gida mana kawai ta baccin sa. Shine kawai lissafin. Amma dai bari mu jira mu gani nan da wato watan Janairu zuwa ƙarshen kakan wasa ko za su sake dawowa da wannan tayi nasu su ƙara inganta shi wa Vini Junior saboda ya dangana wannan yanki. Dan akwai hasashen da ke nuna cewa wataƙila Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr kai afwan ya adabo da ƙungiyar ta Al Nassr, wanda tana nazarin kawo Vinicius Junior saboda ya cike wannan gurbi kai tsaye a cikin togar ƙungiyar ta Al Nassr a daidai wannan gabar, saboda gasar ta cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia da ci gaba da armashi. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.